بسم الله الرحمن الرحيم.
إلا في ثلاث خلال: مسجد يعمره، أو بيت يستره، أو حاجة من أمر دنياه لا بأس بها. واغتنام المرء عمره ووقته وفراغه غالبا يكون منذ الطفولة. فإذا كان الإنسان شابا لا يحتمل أن يجلس ساعة وساعتين، ولا يقرأ صفحة وصفحتين، ولا يأتني بطلب ما ينفعه في حياته وبعد مماته، فقد وقع في المشكلة. ومن لم يعتاد بالذكر والصلاة وقراءة القرآن في شبابه لن يقدر على ذلك بعد الكبر إلا من رحم ربه، وقليل ما هم. Yan'uwa, huɗubar mu ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya dare da yini su zamanto lokuta na shuɗewa ayyukan da bawa ne. Dan dare da yini duk lokacin ayyukan lada ne. Kowane lokaci akwai irin ibada da mutum in ya zai samu yardar Allah. Haka Allah madaukakin sarki kuma ya sanya yini da dare din zamanto lokuta ne da su ake cinye cin ajali. Ma'ana da su ne yau da gobe take cinye ajalin mutum. Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya yau da gobe ta zama dama da lokaci da mutum ya kamata ya yi ma kanshi da kanshi misali. Kamar to wa'azi ne ga ma'abuta wayo da dubara. Kuma haka nan wa'azi ne ga duk mutumin da zai tsaya ya tuntuntuni wanda zai yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ji da ba an bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, mabuwayi mai gafara. Na kuma shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zaɓaɓɓe abin zaɓi. Tsira da amincin Allah da ni'ima da albarka tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa. Matuƙar yini da rana suna shuɗewa, yini da dare suna shuɗewa. Bayan haka, huɗubar mu ya ku bayin Allah tana jawo mana hankali ne a kan da umuruka tumali, ayyuhal muslim. Rayuwarka ita ce uwar kuɗinka, shi ne jarinka, shi ne kayan tanadinka ya kai ɗan uwa musulmi. Lallai rayuwa wani lokaci ne, shi kuma lokaci shi ne mafi tsadar abin da mutum zai mallaka a rayuwarsa. Lokaci tamkar inuwa ne, yadda yake da tsawo, in dai yadda inuwa take da tsawo, rana na ƙara fitowa, inuwar na ƙara ragewa har ya kai inuwar ta ƙare. Haka rayuwa take wakana, haka ita ma take gudana. Shi yasa Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya ce mutum ba kowa ba ne mutum sai yau da gobe. Ana yau da gobe ita ce mutum. Saboda duk sanda kwana ɗaya to mutum da ya rabu. Ma'ana yau da gobe ita ke cinye mutum, a waye gari babu shi ya ƙare. Shi yasa ma aka ce mutum kamar shuka ne. Yau da gobe ita ce kamar ruwa da ke sauka daga sama. Ma'ana yabanya ba za ta yi ban ƙaye ta rayu sai da ruwa. Haka shi ma mutum ba gangar jikin ba take da tasiri, ran da ke jikinsa da shi mutum yake da tasiri. Shi yasa sau da yawa za mu kalli al'umma ko wanda ke tattare da kai cikin ƴan uwanka da dangi suna tare da kai ba dan da gangar jikin ka ba, a'a, dan ran da ke jikin gangar jikin. In yanzu za a zare ran, to al'umma ba su da buƙatar ka, ɗaukar ka za a tafi a riƙe. Wannan shi ne kuma gata da addinin musulunci ya tsara cewa a je a riƙe. In ba haka ba kuma abota addinin tattarawa mutanen da suka mutu wuta suke su banke su kawai. Ya zama to babu alamun shi ma, ba ruwa musu ko kabarin shi ba a ganin shi balle a tuna. Musulunci bai baya gata shi ne lokacin da mutum ya zama to babu rai, to abin da gatan da ƴan uwan za su ɗauka su je su riƙe. Saboda yanzu buƙatar su zuwa gare shi ta ƙare. Shi yasa ya kai bawan Allah, in aka lura da haka, abin da ya fi cancanta a gare ka shine ka nemi Allah ya kasance tare da kai a halin rayuwarka da bayan mutuwarka. Dan lokacin da ƴan uwanka kila al'umma suke buƙatar ka, kila suke zuga ka cikin lamarin da Allah baya so, kake ƙoƙarin ka yi, duk kana da rai ne. Da zarar ka mutu sun gama da kai. In ya zama to alaƙar ka da Ubangiji Allah ba ta yi kyau ba, to kuma an miƙa ka gare shi. Shi kuma wata fuska, wata kallo kake tunanin yayi ma? A bayan sai ya halicce ka a duniya sai ya ce ga umarni na, ga abin da nake so ka yi min kafin ka dawo zuwa gare ni. Sai ka saba masa ka ƙi, kuma yau ka dawo zuwa gare shi, me kake so ya ma kuma? Yasa lallai ya ku bayin Allah, wannan ne ke nuna mana cewa ashe dama da rayuwa da numfashi da mutum yake da ita wata ganima ce, wata garaɓasa ce, wani dama ce ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi ya samu hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake da a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ɗan Abbas. Annabi ya ce ni'ima ta ne. Wasu ni'imomi guda biyu maghbunun fihi ma kathirun min an-nas.
Da yawa mutane suna a sake wannan ni'imomi suna karewa su fa cutar kawai, mutane ba su amfani da ita ba har ta mace ta ƙwace. Annabi ya ce asiha, lafiya. Mutum bai gane darajar lafiya sai lafiyar ta sai da aka wayi gari bai da lafiya. Haka nan wani fara da can sanda dama take, sanda mutum yake da dama da iko da matsayi da mukami da komai, sai ya ƙyale, sai doki abin ba komai ba ne, ba zai gane damar ba sai sanda ta ƙwace. Annabi ke sau da yawa mutane da yawa ba su iya ribatar waɗannan abubuwa guda biyu ba. Gami da ni'ima ce, dama ce, kila sai ta ƙwace kuma ajalin mutum ya sauka. Ya sama hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Abu Barza al-Aslami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama digadigan bawa ba za su iya kafuwa su tabbata su tsayu ba ya masa tambayi guda huɗu. Cikin yadda annabi ya lissafo, ta farko annabi ya ce al'ummar ke ma fada. Kowane ɗan adam sai an tambaye shi ya yi ƙarar da rayuwarsa. Ba shi ɗaya wannan rayuwar da yake ganin kawai haka nan a sheƙi a yare, sai ya ma Allah bayani illa billah yadda ya gabatar da rayuwarsa ta yake dare. Haka nan kuma ma'abocin ilimi sai an tambaye shi kan ilimin da Allah ya bashi, ya yi aiki da shi, gaya ma mutane kawai ke ko shi ma ya aiwatar, ya gaya ma mutane ko ya ɓoye, duk sai ya ma Allah bayani. Haka annabi ya ce kuma dukiyar da aka bashi sai an mai tambaya ina ya samo ta, in ya yi bayani kuma sai ya yi ma Allah bayani ina ya kashe ta, ta ina ta shigo, ta ina ta fita, sai ya yi ma Allah bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma haka nan a gangan jikinsa sai ya yi ma Allah bayani ina ya ƙara ita. Yana da tabo da raunuka ne ji ne wajen ɗaukaka addinin Allah ya ji wannan raunin, ko don mushaja da tsarin rayuwa a kai a haka nan kawai, kowa sai ma Allah bayani ranar tashin kiyama. Ya sa ma malamai suka ce mutane a halin rayuwa sun kasu gida huɗu ne. Akwai mutumin da yake ribatar rayuwarsa ta duniya, yake kuma ribatar rayuwarsa ta lahira duk a tattare. Bai shagaltu da duniya ba ya nema, amma duniyar ta kuma bata ɓata ba ta shagaltar da shi daga neman lahirarsa ba, sai haɗa ya nema. Wannan mutumin ya more kuma ya ji daɗi. Cikin al'umma akwai wanda shi kuma lahira ya damu ita, sai ya tattara duniyar ya ƙare. A wannan ta wani ɓunka yana bisa alkhairi saboda yadda ya tara da lahira kafin duniya, amma yana buƙatar hattara da takatsantsan, dan ba kowa zai iya yin haka kuma ya sha lafiya ba. Musamman yadda ake rayuwa a halin yanzu, wanda za ka ci ka kaurace duniya ta ko me za ka ci, me za ka sha, wa zai kawo ma, wa zai baka? Wanda shi ne kaso na biyu. Na uku cikin mutane, mutumin da yake neman duniya kawai kuma ita ce gabansa, ita yake kallo, babu ma lahira a cikin zuciyarsa. Wannan kuma ya taɓe ya sa, saboda duk daɗin duniya ba baki komai ne gaba. Duk mutumin da ya shagaltu da duniya bai gane ba komai bace ba sai lokacin da kuma za a zare ransa. Na huɗu kuma cikin mutane shi ne wanda duniyar ma ba ta mai daɗin ba, kuma bai tanadi abin da gobe lahira za ta mai daɗi ba. Wanda shi ne fatan fatakanta, shi ne mafi taɓewa da asara tafiyar duniya wal akhirah, wanda babu duniya babu lahira. Wa zalika huwa al-khusran al-mubin. Taɓewa mafi girma da asara da bayyana ita ce wanda Allah ya tsaye. Ya sa ya ku bayan Allah, ina ne muku rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani mutum a rayuwarsa ta duniya da zai ɓata rayuwarsa ta tafi haka ya ƙara lokacin sa ya wuce haka nan, face sai ya yi nadama, ya yi cizon yatsa a lokacin da kuma nadamar da cizon yatsa ba za ta masa amfani ba. An wuce lokacin gyara kuma ya ƙare, musamman lokacin fitar rai, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai fitar da rai. Ba mutumin da zai shagaltu da duniya ba sai ya yi nadama. Shi ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu labari a cikin littafinsa halin da mutumin da ya je mutuwa yake samun kansa. Allah ce hatta idza ja'a ahaduhum al-maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan su, ba da rabbi rasul ya ce Ubangiji a maida ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Allah in an maida ni zan aikin ƙwarai cikin abin da na bari. Mana yanzu a ƙyale shi ya dawo ya gyara. Allah ce kalla, Allah ce ina asha, lokaci ya wuce, lokacin gyara ya ƙare. Inna ha kalimatu huwa qailuha. Allah ya ce zance ne kawai yake, ba zancen da zai tasiri ba ne, ba zancen da zai amfani ba ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce yanzu inda ya dosa, wara'ihim bi ma'ana amamihim kenan, inda ya dosa yanzu kwanciyar kabari ce, nan zai ta kwanciya har tashin kiyama. Ana duk mutumin da aka kai kabari aka kwanta ba za ka taɓa ganin shi a sararin duniya ba. In ka gan shi yawan kiyama ce ta tashi, amma wanda ya tafi kenan ba a dawo. Shi yasa Allah madaukakin sarki ma a wani guri yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kar ku bari dukiyoyinku da ƴaƴayenku, ƙyale-ƙyalen duniya, neman a tara, neman a yaba, neman a sani, neman kar ku take sake gasar da ku daga ambatan Allah, daga bin dokokin Allah, daga kiyaye umarnin Allah. Allah ya ce wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun.
Duk wanda ya kake kuma dukiyarsa da duniya da ƴaƴa suka shigar da shi, Allah ya su ne suka sake suka yi asara. Allah ya dan haka ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun gabanin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Sai ce ya Allah, ina ma a ɗan jikin da lokacin da sani ba a saddaka sai in gaggata in yi duk abin da aka umarce ni wa akun min as-salihin, ima da mutum cikin nagartattun bayi. Allah ya ce ina wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza ja'a ajaluha. Aba Allah baya jinkirta bare in dai lokacin ta yazo shikenan an gama. Wallahu kabirun bima ta'malun. Shi yasa lallai ya ku bayin Allah, da wannan ne ke nuna mana bukatar hatara da tsantsan da wannan rayuwa. Kuma yadda Allah ya nuna mana cewa lokacin mutuwa mutumin da bai tsaya ya riba ta aikin kwarai ba zai yi nadama da cizon yatsa ya nemi a dawo da shi duniya a lokacin da ba za a dawo da shi ba. Haka kuma Allah ya sake labarta mana cewa ba nan nadamar da cizon yatsa kaɗai ke tsaya wa mutum ba, har ko ba lahira lokacin da za a sanya ƴan wuta wutar sai sun sake nadama da cizon yatsa, ina ma a sake mai su duniya don su gyara. A wannan ke nuna ko bakin ciki din da wannan nadama shi karan kai ya aikata shi hankali. Allah ko ya sarki ya ce wa hum yastarikuna fiha, ƴan wuta suna ƙara, suna kururuwa, suna kuka a cikin wuta din, suna da rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu. Allah ya suka ce na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah a maida mu duniya sai dai aikin kwarai ba irin aikin da za mu kasance mana aikatawa. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkar fihi man tadhakkar. Allah ya ce ba mu raya ku zuwa lokacin da ya kamata mai ɗaukar wa'azi ya wasu ba. Wa ja'akum an-nadhir, Allah ya ce mai gargaɗi ba ya zo muku ba. Fa zuku, Allah ya ce ku ci gaba da ɗanɗanar azaba ta wuta. Wala bi zalimin min nasir. Azzalimi wanda suka yi zalunci ba su da wani mai taimako yau da zai iya taimaka su. Sai yasa malamai suka yi bayani a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. A rayuwar ku ta duniya ba mu raya ku daidai lokacin da ya kamata ku ɗauki wa'azi ba. Malamai suka ce wanda lokaci ne Allah yake nufi lokacin da aka raya kowa wanda ya kamata ya ɗauki wa'azi? Wasu malamai suka ce lokacin balaga. Duk mutumin da ya kai balaga shi kenan an raya shi bai da hankalin da zai ba Allah. Yasa in kuruciya ce shi yasa ma ba ya zama mukallafi ba. Ba a ɗora masa wajibcin aiki ba, ba a ɗora masa wajibcin ibada ba, saboda ana ganin cewa bai gama hankali ba. Amma lokacin da girma ya zama mutum ya ga shi ma ya kasance yana iya samar da mutum kwatankwacin sa, shi ke na zama mukallafi. Ma'ana lokacin wa'azi ya mutum ya girma tun bai san rayuwa bai zai ya san rayuwa. Wasu malamai suka ce ya san lokaci kenan. Duk kwanaki sai da uzurin da zai wa Allah ranar tashin alkiyama an gama masa yanka kan gari. Wasu malaman suka ce 40 na sana. Lokacin da Allah yake jin mun raya ku lokacin da mai wa'azi ya ɗauki ya kamata ya ɗau wa'azi, wasu suka ce shekara 40. Duk mutumin da ya kai shekara 40 an kai masa yanka hanzari. Wannan kuma zancen Hasan al-Basri ne da zancen Imam al-Kalbi da zancen Masruq, Abdullahi Abbas ma ya kawo wannan magana. Madogara suka ce saboda Allah ya sarki ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni ai zuwa ƙarshen aya. Allah ya rubuta rai ai sai da ya kai cikar ƙarfinsa ya kai shekara 40. Ma'ana shekara 40 ita ce shekara ƙarfi. Lokacin da mutum ya kai shekara 40, duk wani abin da yake bukata na gina gangar jiki na ƙarin ya riga ya gama. Ya yi yanzu duk hawan da ake ya gama hawa, yanzu duk shekarar da ta biyo bayan 40 gangara ce an gama hawa. Kada akwai lokacin da wasu suka ce shi ne wa'azi, duk mutumin da ya shekara 40 wa'azi ya zo masa. Wasu suka ce shekara 60. Dogaro da hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, da Imam Ahmad a cikin Musnad ɗin shi, da Imam Baihaqi a cikin Mustadrak nashi, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a azara Allahu bil amri in azkar ajaluhu hatta balaga 60 sana. Annabi yace duk mutumin da ya kai shekara 60 a rayuwarsa to Allah ya gama ba shi shekara 60. Duk mutumin da Allah ya jinkirta mai har ya kai shekara 60 an gama ba shi an gari a uzuri da an gari babu abu da zai ma'ana ya ga yau ya ga gobe ko babu kuma yau gobe mata shi ke wa'azi. Shi misali duk iyayen shi da ƴan uwanshi da zai ba abu da bai sani ba, abu da bai sani ba a duniya. Shi ne wasu malamai suka ce wannan dai dogaro da wannan hadisin. Wasu malamai su haƙiƙai suka ce baki ɗayan waɗannan da aka lissafo duk yana daga cikin shekarun da Allah ya raya mutum da ya kamata ya ɗauki wa'azi. Dukkanin su suna ciki, duk wanda ya kai wannan wa'azi ya zo mai, hanzari ya zo masa, ya sa Allah ya ce wa ja'akum an-nadhir, kuma ai da gargaɗi ya zo muku. Kuma malamai sun yi bayani waye mai gargaɗin, wasu suka ce manzon Allah. Kawai manzon Allah ya zo. Ba da bai san da zuwan manzon Allah ba. Annabi bai koma maraba Ubangiji ba sai da ya da saƙon Allah kowa ya ji. Sai da ya bar al'umma daren da cikin al'umma daren su da ranar su duk ɗaya ne.
Ba abin da suke buƙata na ibada annabi bai gaya masa. Habban ɗaki sai da annabi ya ga yadda ake shiga. Aure, kasuwanci, shi ko annabi ya gama bayani. Shi ne wajen hukumar nabi. Wasu kace Qur'ani shi ne annabi saboda ayoyi sun bayyana alqur'ani ne wa'azi ne gargaɗi. Wasu malamai suka ce annabiru ashay furfura ita ce wajen hukumar nabi. Ma'ana yau da gobe mutum tun wasu gurare a cikin ki babu gashi har aka waye gari yau gashi ya tsoro. Kila tun ya ɗauki gashi abin kwalliya da ƙawa, yau da gobe har ya koma baƙin ya koma fari. Kila tun yana tsige shi bai zuwa tsaye har ya koma yana kwakwa yana mere har ya kai ba da ya sallama masa sarauta. Shi ne wajen hukumar nabi. Ma'ana wa'azi ya zo saboda shi kan ya zama Allah ba su yake wa fi anfusikum afala. Kai ka karanta ka kalli kanka ba sai ka kalli dare ko rana, ka kalli kanka ma aya ne. Da ba haka kake ba, yanzu ka juya, gobe ma kuma in dai akwai rayuwa canzawa za ka kare. Kana tsayiya miƙe kana fita da ƙasa da ƙarfi, wata ran ba za ka iya taka ƙasar da ƙarfi ba, sai a duƙe wata ran ko ka duka sai ka hada da sanda. Yau da gobe kenan wa man tu'ammiru nunakkisu fil khalq. In dai mutum rayuwa ce tsawo wala sai mun dan toye cikin halitta. Sai zama malamai suka ce baki ɗaya masana da cikin ɗabi'a ta halayyar ɗan adam ɗaya ne yadda rayuwa take. Aka ce mutumin da ke rayuwa yara tun daga shekarar haihuwa har zuwa shekara 10 farko lokaci ne da babu abin da ke cikin kwakwalwarsu, duk abin da aka zuba sai ta ɗauka. Yasa lokacin da ƙwaƙwalwa ke tafarfasar neman me zai shiga cikin ta ne. Yasa za ku ga duk manyan jigajigan malamai daga shekara 10 zuwa abin da suke hada Qur'ani da shi suke farawa, saboda lokacin ba kwakwalwar yaro sai ta tafi yaron da aka ƙyale ya ta wuce wannan shekaru an zalunce shi, an cuce shi, ba ba shi abin da ya kamata a bashi. Shekara 10 ta biyu shine shekara daga 11 zuwa 20, kace lokaci ne da ƙarfin gani ke da tasiri a rayuwar ɗan adam. Shekara uku goma uku ta ma'ana daga 21 zuwa 30 lokaci ne da gaɓar ƙarfi take kwasa mutum. Shekara bayan 30 zuwa 40 lokaci ne ta cika hankali, lokaci ne ta cika natsuwa, lokaci ne ta hankali ya yi ma'ana mutum ke ga sace ya zama cikakken mutum. To sai aka ce yanda daga 40 ɗin nan an gama hawa sauka za a yi, sai ya koma tarko da yanzu zai riƙe. Ma'ana sanda zai shiga ta 50 ya juya kenan. Kwakwalwar da ita ke ɗauka yanzu ita za ta riƙa kashi ba ta rikewa. Abin da ya kamata a zuba mata ba a zuba mata bai ko an so a zuba mata ba lallai ta ɗauka ba. Lokacin da ya kamata a bata ba a bata ba, an bata an ƙyale ta ta tafi haka. Sai zaman to 10 ta biyu da ke biye wancan ganin da za a ɗora shi ne zai fara tafiya. Sai ka ga gani ba za a gani da kyau ba. Sai an haɗa da tabarau da abin da ya kamata haka. Ko da shi ɗin ma sai abin gani da yawa. Kuma sai da za a ce 10 ta uku wancan ƙarfin da shi za a ci. Sai da za a ce 10 ta huɗu ta 80 wancan abin hankalin shi ne sai zama mutum ya shiga 80. Wanda shiga hankalin in ba ayoyin Qur'ani ba addini ya sani ba sai ga da yawa ba cikin lamarin ko ɗan uwa da dangi wani lokacin magana ma ba a yi gaban shi saboda yanzu ya soka maganar ba. Haka rayuwar take tafiya ɗan adam kenan a karan kansa cikin rayuwar kenan ba sai ya karkaci zuwa kowa ba. To shi yasa lallai ya ku bayan Allah duk wanda ya ce zama to wa'azi da izina na abin da ya kamata mutum ya gane rayuwa ya fahimci me manufar rayuwarsa ya ya kamata ya ribaci wannan rayuwa ta shi. Shi yasa lallai idan muka waiwa za mu ga yau da gobe ta isa ta zama to aya ga mutum. Domin yau da gobe ita ke da duk abin da ka sani sabo an waye gari sai ya koma tsoho. Kuma yau da gobe ita ke sa duk abin da yake nesa yake dawo kusa. Kuma yau da gobe ita ke mai da yaron da ke jin kuruciya kaga ya waye gari ya koma tsoho. Kuma yau da gobe ita ke mai da tsoho ka neme shi ka rasa kuma an yi gaba da shi an gama ya wuce. Haka lamarin rayuwa yake tafiya. Shi ya sa ma idan muka bibiyar littafin Allah za mu ga babu abin da Allah ya fi yawan rantsuwa da shi a cikin Alƙur'ani sai lokuta. Ba a nuna wa mai hankali cewa akwai wa da aka ce al'azimu la yaqsimu illa bi azim. Mai daraja bai rantsuwa sai da abu mai daraja. Duk abin da Allah ya rantsuwa da shi mai hankali in ya sa rantsuwa zai ga akwai aya. To baki ɗaya lokutan da muke yake shuɗewa cikin yini da dare babu kusan lokacin da Allah bai rantsuwa da shi ba. Allah ya ce wa subhi idza tanaffas. Allah ya rantsuwa lokacin sallar asuba. Gari ya waye ran Allah ya ce wa duha, Allah ya rantsuwa da lokacin hantsi. Da rana sai Allah ya ce wannan nahari, Allah ya rantsuwa da rana. Da dare Allah ya ce wallahi har wajen shafaki sai Allah ya ce fala uqsimu bi shafaq, ma'ana uqsimu bi shafaqi. Shi yasa duk ko daren ma ƙarshen shi wallahi idza as'as ko wallahi idza adbar. Sai Allah ya kowane yankin lokaci sai da Allah ya rantsuwa da shi. An lokacin da aka sai da Allah ya ce wal asr. Duk dan a nuna ribatar lokaci.
A rayuwar ɗan adam ba wani lokaci da Allah bai rantse da shi ba, za a nuna ɗan adam ka waiwayo ba, ka fahimci wannan rayuwar taka tsada gare ta, ba haka ne kamata ka ƙyale ta ta wuce ba, ka ribace ta dan ta fi gwalagwalai tsada. Lokaci ya fi komai tsada, dan gwal kana iya kai asara shi yau, gobe Allah ya baka dama ka musanya wani, amma lokacin da shi ya wuce, yau muna 1 ga watan 1 na shekarar 2021, har abada ya wuce ba zai waiwayo ba. Gobe abin da baka yi yau ko gobe ka ce karama ba ramuwa ba ne, sanda za ka rama lokacin ka ne na gobe ka lalata dan karama na yau da yau. Duk damar da kai gare ka a rayuwa ita ce kadai, in ta wuce ta wuce har abada, ko wani kai amfani da ita ba wata bace ba. Shi yasa idan muka waiwaya za mu ga magabata na ƙwarai da suka wuce ba su wasa da lokacin, sun ɗauki lokacin su mai tsada ne, ba lamari ba ne na wasa. Shi yasa ma idan muka kalli Dawudu Da'i, aka ce mutum ne da yawan ibada, yawan bincike na ilimi, yawan zai sai ya kare da rayuwar haka na cikin ba gaira ba kawai. Aka ce masa ba za a kawo ma gurasa da romo ka ci ba, ma'ana ka da azumi. Sai ina gani kafin in tsaya ta kaunawa ina haɗewa, ina ganin kamar abubuwa ne da za su ba. Ya ce inda amfani zan da lokacin ya isa in karanta aya 50. Mana abin da zai ce sai ke gani sai a kai ya tsaya ɓata lokacin da in wannan lokacin ya ribata ya isa ya aya 50 cikin Alƙur'ani. Lamari kuma abin da sai ya nemi shi a rayuwa ne, amma sanin darajar lokaci da abin da ya faɗa. Mu wallahi ba wai magabata da suka wuce da jiya ba, har a irin yau muna da mutanen da sun san muhimmancin rayuwa, sun san muhimmancin lokaci. Ba zan manta ba dai akwai abin da na gani da ido na lokacin da nake shirin tafiya rubutu da na Masar. Na samu malam da Karaji Rijiyar da Mubarak da Sani. Muka yi magana akan wani littafi na ɗan Abdullahi Badu da na so in ji hakiki a kai shi. Sai in samu Profesa Ahmad Murtala, babban malami a ɓangaren addinin Musulunci, Jami'a Bayero. Na samu Profesa Ahmad Murtala, ya ce to in zo gidan shi in iske shi. Amma in zo ƙarfe 10. Wallahi tun da na je sai muka tafi bisa mashin ni da wani. Da na je sai ce wanda muka je da ga wanda muka je da shi bisa mashin. Ya tafi da mashin din, ni kuma ya ɗauke ni cikin mota. Tun da muke tare shi wajen ƙarfe 10 ba mu rabu da shi ba kusan sai ƙarfe 1 saura. Kuma wallahi har muka rabu mu tsaya ba. Duk abin da za a yi muna ta bayani, yana ta bayani, ya shiga nan sai ya shiga da fito mu ci gaba da tafiya cikin mota, duk inda za a yi ina cikin muna ta magana. Sai da muka gama sai a je da bakin titi ya ce to Allah ya kiyaye. Sai ba zai iya tsayawa mu ɓata lokaci ba, sai ga zai asarar lokaci. Tun muka gama abin ba a tsaye muke. Wanda sai da muka gama abin da tafi ƙarshe ma sai na ƙyale wannan rubutun ban yi akan shi ba, saboda sai na samu malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Malam Abubakar samu naka, sai na samu wasu shawara, sai na sake wannan rubutun, sai na canza wani. Wannan shi abin da yake nuna mana irin muhimmancin lokaci da yake shi a cikin rayuwa. Da abin da ya kamata masu hankali su san lokacin su yana da tsada. Lokacin su yana da tsada dan ya wuce bai bai isawa har abada. Shi yasa lallai ya kuma yin Allah. Haka ma Katada da yake bayani sai ya ce masu imani, duk mutum mai imani ba sa iske shi sai dai guri guda. Masjidin da amira ko dai ka ganshi cikin masallaci, ya shiga masallacin dan ya raya masallacin. Kila zai yi karatu Alqur'ani, zai ibada, zai zikiri, zai sallah da abin da ya kama da haka, a baiti ne ko kuma yana cikin gida zai killace kansa, irin iyalan shi ne a zauna a tattauna, ya wane ya yi bacci ya huta da abin da ya kama da haka. Aw hajatan min amri dunya wala basita, ko in ka gaishe wata buƙata kike ta duniya da muka take da ana iya nema. Wannan shine ɗabi'a mai imani. Amma duk ka ce haka ne kawai, wannan ba ɗabi'a mai imani ba ne. Ma'ana ya saki ɗabi'a ce, ya koma ɗabi'a ta asali ba ta wace ta shi. Ya sa lalle ya kuma yin Allah. Da abin da wannan ke nuna mana muhimmancin mutum ya rubuta rayuwarsa. Kuma wani abu da ya kamata mu fahimta, dama da lokaci mafi akasari suna farawa ne daga kuruciyar mutum. Idan ka ga matashi yana ƙarar da rayuwarsa, bai iya zama minti 30, awa 1 yana karatu, yana bincike, to akwai matsala a rayuwa. Saboda wanda yanzu da kuruciyarsa bai iya zama zaunawa ya karanci wasu shafuffuka na littafin Allah, ya tsaya ɗauki wasu darussa na ilimi, ya tsaya wani yanki na ibada, ba zai iya ba. To kai ya tsammanin sai girma ya zo masa zai iya. Saboda da yawa mutumin da ya karar da rayuwar bai ribaci wancan lokacin ba, ko tsufan ya zo ba zai iya ba. Yana kwance za a ce ya ai an yi aure sai duk sai ta ido na, amma daga kwance ya tashi ya shiga bai iya ba, saboda bai tuntun bai saba. Wanda yana daga cikin abin da ke nuna mana muhimmancin lokaci a cikin rayuwar mai imani.
Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu yi amfani da lokutan da muke da shi a cikin rayuwar mu. Kada ya wuce haka nan sai ya ƙare mu yi nadama da cizon yatsa. Allah ya tsare mu.